To jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke gabatar muku na Waiwaye, shiri na musamman wanda muka shirya domin ku masu kallon mu, wato ku ƙara kallon shirye-shiryenmu da suka riga suka gabata. Da fari dai za mu fara duba wato ainihin sana'a ta turmi, wanda shi turmi wani abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai a kayayyakin da muke amfani da su a cikin gidanmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ganin wannan yadda shirin zai kasance a halin yanzu.
Sassaƙar turmi. Sassaƙar turame tsohuwar fasaha ce a yankin ƙasar Hausa, wadda ta daɗe ana gudanar da ita a sassa daban-daban na wannan nahiya. Sassaƙar turame tana da kayayyakin aiki da dama. Daga farko dai akwai jigon aikin, wato gatari, wanda ake saro icen da shi, a kuma fasalta turmin da shi wannan ɗin. Bayan shi akwai gizago, wanda ake gyara bayan turmin da shi. Sannan akwai guduma da ita ma ake gyaran cikin. Sannan akwai ‘yar ƙoto, wadda ita ma dai ta gyaran cikin turmin ce. Sannan akwai mahuri, wanda ake kankare cikin turmin da shi. Sassaƙar turame a matakin farko shi ne saro itacen da za a yi sassaƙar da shi, wanda kuma waɗannan itatuwa sun kasu kaso daban-daban. Itatuwan da aka yi wannan turmi da su sun haɗa da icen ɗorawa, icen kaɗanya, icen maɗaci, icen gawo, icen rimi, icen ƙirya da icen kanya.
Ina kimanin zai kai shekara 100 haka suna amfani da yin sassaƙar turmi. Tunda da iyayenmu da kakanninmu mun taso mun ga suna yi, har sun riga mu gidan gaskiya, mu ma gashi mun taso muna yi. Muna ta yin wannan aiki sassaƙar turmi. Abinda ainihin zan baka tarihinsa a kai. Wato shi wannan turmi muna sassaƙa shi domin amfanin dake-dake haka, daga kan jajjagen kayan miya, hatsi, casa, a sirfa, a daka, a casa. Idan jajjage ne na kayan miya zuwa tattasai, tumatiri haka duk ana jajjagawa a turmi domin amfanin mutane na gargajiya haka. Kamar daga farko idan amfaninsa ya tashi za a kirawo mu, mu da muke aikin turmi, za a kirawo mu, mu masassaƙa, mu zo mu sai bishiya. Idan mai gona ina buƙata a kau da ita, baya son ta, tai mar duhu a gona, za a kirawo mu a ce mu siya. Mu muke kada ita ko mu sa inji ya yanke mana, ko inji ya yanyanka mana gunduwa gunduwa, sai mu ɗauko daga jeji mu kawo gida. Idan muka kawo gida shine za mu ci gaba da amfani da shi, muna sassaƙa shi. Domin mu kuma sana'ar mu kenan, ita ta haife mu, ta haifi kuma iyayenmu, kakanninmu gaba ɗaya. To da aka ga muna wannan sana'a, idan mai gona ya buƙaci zai fidda wannan bishiya zai kira mu, mu kuma za mu iya saya mu sare ta mu sassaƙa turame, mu kai kasuwa mu saida. Masu ɗaiɗai da 'yan sari duk suna zuwa suna siya.
Ni dai idan Allah ya sa sun sassaƙa, ni zan zo in saya, in gyara shi, in sa waifa in goge, in samu ruwa in fante, in goge shi yayi kyau, in tafi turmi, in tafi birni da shi, in je in sayar.
To haƙiƙa akan yi wa turmi da taɓarya turi ta hanyar amfani da waɗansu kayayyaki domin shafawa a jikin turmi da taɓarya, kamar su karan dafi da ake samowa a jikin karan dawa. Sannan a samo kanwa a haɗa da wannan karan dafi a daka a shafa wa turmi. Idan ana so a yi masa launin turin ja, idan kuma ana son turin ya yi launin ɗorawa, to haƙiƙa sai an nemo ganyen marke a kuma haɗa shi da wannan karan dafi da kanwa domin wannan launi.
Waifa sanfefa ce wacce ake goge allo da ita, muke goge turame da su.
Zuwa har taɓarya da sauransu. Saboda ka san akwai wanda baya son idan ya sai turmin ya ji sartse haka. To idan ka goge wannan turmi, in ya taɓa ya ji santsi, to zai siye shi. In mun samu ɗan karan dafi haka, sai mu haɗa mu goge ya ƙara kyau. Kuma mu zo mu samu tsumma mu goge mu masa mulka. Shi ne yake wannan santsi. Shi ne kai kanka in baka gane ba ma za ka ce to kai wane irin itace ne wannan? Saboda sai mun gaya maka.
Mataki na farko, muna so idan mun yanka ɗin, idan an ɗauko ta musamman za a kawo ta ainihi daga jeji za a kawo ta gida. Idan aka kawo ta gida, sai a zo mu ci gaba da sarrafa ta. Shi ne da farko za mu fara shirya turmi. Idan muka fara shirya shi, mu ɓare ɓawon bishiyar ta jiki, inda ike da komaɗa sai a tashe shi a saita shi. Idan aka saita shi sai a tashe shi, sai mu ga wacce alama zai ba mu, inda nan zai fidda mana, inda nan zai mole ko nan zai yi karkata, sai mu tashe shi mu saita shi. Idan muka saita shi muka ga ya ba mu allowance ɗin turmi, to shine za mu saita, mu sara mai, mu tantse shi, mu gyara shi, mu saita shi. Sannan sai mu kama ƙwaƙwalar cikin, a haƙe cikin da gatari. Da gatari muke saita shi. Gatari shine abin saita shi, a ƙwaƙwale cikin. Bayan mun gama aiki da gatari, za mu iya sa gizago shi ma mu sassaƙe haka gefensa mu daɗa saita shi. Bayan mun gama aiki da gizago, za mu sa ‘yar ƙoto mu sa mu sare. Bayan wannan za mu sa guduma. Idan mun sa guduma za mu sa mahuri mu kankare cikinsa yayi kyau. Idan mun gama wannan za mu sa ainihin gizago, duk wani kaushi-kaushi na jiki mu sassaƙe shi ya sumɓul, ba wata matsala, an kammala turmi kenan.
Turmi ana sassaƙa shi da kaɗanya, ana sassaƙa shi da ganji, ana sassaƙa shi da ɗorawa, ana sassaƙa shi da ɓaure, ana sassaƙa shi da kargo, ana sassaƙa shi da rimi ma. Da abubuwan dai da ake amfani da shi dai mu a nan ɓangaren.
Ba kowanne ba ne, akwai wanda ba a yi da shi. Kuka ba ta ciki, bagaruwa ba ta ciki, adu'a ba ta ciki, ba ta ciki. Daga kan wanda ake yin amfani da turmi, daga ɗorawa, rimi, darbejiya, har ceɗiya ma ana yi da ita, ƙirya, maɗaci, kaɗanya duk ana yi da su.
Itacen ma iri-iri ne. Saboda za ka gani akwai kalan marke, akwai maɗaci, akwai kaɗanya, akwai ƙirya. To ƙirya ko ba ma samun ta a nan. To kalar da kake so ka iya yi masa. Shi kaman kalar da ake yi, ai akwai marke. To idan ka samu wannan marken, ka sami kanwar, ka haɗa da wannan marken, kai wannan kalar, shi ne zai zama kaman ruwan ɗorawa haka. Ka gani ko? Shi kuma wannan karan dafin, idan ka sa karan dafin ka haɗa da kanwa, shi ne in kana buƙatar ja za ka ga yayi wannan ja.
Dukkan turamen da aka sassaƙa su da itacen kaɗanya ko itacen maɗaci ko itacen ƙirya ko kanya, ba a shafa musu wannan turi domin sun fi waɗancan sauran itatuwan duhu.
Sana'ar turmi akwai rufin asiri, akwai ci gaba a wajenta. Kuma rufin asiri daga Allah ne, amma alhamdulillahi muna samun ci gaba, muna ci, muna sha, muna ciyar da iyalinmu, muna shayar da su, muna tufatar da su daidai bakin gwargwado. Alhamdulillahi ko muna samun yin noma a cikinta, muna samun damar yin har kiwo ma a cikinta. Kaga alhamdulillahi mu muna ganin ci gaba a wajen wannan sana'a tamu mai albarka.
To sana'a kenan ta wato ainihin turmi wanda aka riga aka kalla. Ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. A halin yanzu kuma za mu shiga wato sana'ar mu ta jima. Sana'a ta jima sana'a ce da ake sarrafa fata tun daga lokacin da aka ɗaye ta daga bayan fata, ko kuma in ce daga bayan dabba, har zuwa lokacin da zai kai daidai matsayin da za a sarrafa ta domin amfaninmu na gida ko na waje, ko kuma wanda za mu iya sawa a ƙafarmu.
Jimar fata Tsohuwar sana'a ce da aka daɗe ana gudanar da ita a sassan duniya daban-daban. A nan yankin ƙasar Hausa ma haka abin yake, a sakamakon galibin garuruwan yankin maharba ne suka kafa su.
Farko dai wannan ita ce fata ta tinkiya da muke muna farkon matakin farko muna ɗaukata muna sa ta a ruwa mai kyau don mu wanke wannan gishirin da yake jikinta da dauɗa kuma da datti da yake jikin fuskar fatar. Farko za mu danna ta a ruwa kamar haka, kamar haka misali. Haka mun wanke dauɗarta. Kaga mun wanke wani datti da yake jikin naman nata, a wani gishiri da yake nan da kuma wata dauɗa da take jikin nan domin ta samu ɗaukar kayan aikin yadda muke buƙata. To daga farko in mun bar nan wajen, in mun ɗauke ta, za mu ajiye ta kamar haka ta tsane. In ta ɗan samu kamar 'yan mintuna, sai mu ɗauke ta daga nan, sai mu tafi da ita mataki na biyu.
Daga nan sai mataki na biyu, inda a cikin rami ko kwatanniya ake sanya fatan sannan a zuba mata sinadarai.
To muna dama shi kamar haka, yadda zai narke ya zama ruwa don kada mu zuba shi a ƙasa ya koma ƙasan tankin ba zai mana amfani ba. To haka mun gama dama shi, za mu zuba shi a cikin tanki inda muka sa kanwa da carbide da poison. To sai mu saka ta, in ta kai guda 100 da haka za mu yi mata. Muka bata muka sa ta haka, bayan an jima can muka samu wani tsawon lokaci, sai mu zo mu samu tanda kamar wannan. Sai mu dinga birkita ta kamar haka. Saboda shi hakan da muke yana ƙara motsa maganin, yana ƙara motsa maganin, yana shiga jikin fatar wadda take a ninke. In ana sawa ana juyawa haka, to za ta warware. Wadda in da kamar wani waje yana a ninke, kaga misali kamar wannan, ka ganta a nannaɗe, kaga naman ta bai komai ba, bai nuna alama ya ɗauka ba. To wannan sa sandar da muke za mu yi ni muna juya shi ko kuma wasu ɗan lokuta da awa bayan awa. To yanzu in ba ganda muka yi ba muka ci gaba da yi, gobe in mun zo inda ka ga nan haka za ka gani abin da za mu cire kaɗan ne. Inda ka ga nan haka duk gashin zai zagonye, sai dai mu sa wuƙa kawai mu kankare dauɗas.
Gashin zai zuba sosai.
Da gari ya waye za mu zo mu sa wuƙa mu dinga gatsewa, ka gani?
To kuma sai a samo wuƙa a kankare shi tas, fatan sai ta yi kamar ganda.
Ka gashi an kankare gashin, gashin ya fita gaba ɗaya.
Daga nan sai a tsoma ta a cikin tsohon kashin tattabara na wani ɗan lokaci domin ya rage sinadaran jikinta.
Za mu zuba shi sai mu jiƙa. Shi ma dama shi muke kamar yadda muka dama wancan kayan.
Sai kuma a sanya ta a cikin sabon damammen kashin tattabara, shi ma na ɗan lokaci domin ta saki.
Bayan mun gama dama shi, za mu zuba shi a cikin wannan wanda muka tsuma ɗin. Za mu ci gaba da cira ta a ciki. Shi wannan ya danganta, idan muka yi shi da safe, in da safe muka yi shi, to da yamma can wajen la'asar za mu tsame ta daga ciki, za mu samu ruwa mai kyau, sai mu wanke ta, sai mu samu wani ruwan mai kyau kuma sai mu zuba ta a ciki don kada ta yi lahani zuwa gari, zuwa wayewar gari. Ita ma idan tana da yawa, muna amfani da irin wannan sandar wajen juya ta. Saboda ba zai yiwu a ce ko da wani lokaci ka ko da bayan ka tashi ka yi wanka a ce sai ka zo kana juya ta da hannu, ba zai yiwu ba. Za mu dinga yi haka. Kutu kuji zauna. Ci gaba da yi. Ci gaba da yi. Ka gane? Saɓanin kamar yadda wannan yake kenan. Saboda ko da ka tashi daga aiki, wannan irin haka ba zai yiwu ba, dole sai dai ka amfani da sanda. Amma hakan da aka yi mata tafi, domin duk wanda ka cira ko ina inda abin yake, inda bai shiga ba zai ratsa ta.
Amma wannan sanda ita ma tana yin madadin abin da ake da hannun, shi yasa muke amfani da ita. Daga nan sai mu tsame ta daga cikin wannan ruwan, sai mu tafi da ita ruwan bagaruwa. Shine kashi na farko kenan. Bagaruwa kashi na farko. Tana shiga bagaruwa ne kashi uku. Amma wannan shine kashi na farko. Za ka ga ina dankata da yawa haka. Ina yi haka ne domin na fi yin sauri, kuma kowace bagaruwa kafin ta sane ya zamanto kowace ta shafe ta. To daga nan shikenan matakin jima ya ƙare a nan ɓangaren. Daga nan kuma sai a zo a shirya ta, a yi mata shirin ƙwarya-ƙwarya. A shirya ta haka shine abin da muke kira ƙwarya, sai a ninka ta kamar haka. Kamar guda 10. Sai mu mata ninkin ƙwarya-ƙwarya haka. To shikenan da ta gama kuma sai mu kai ta kanti mu ajiye. Sai mu jiran 'yan kasuwa, in kuma wani ne ya kawo aiki sai mu jiran wanda ya kawo aikin ya zo ya karɓi kayansa. In kala za a yi mata, in kuma a haka za a tafi da ita. Haka dai shine ƙarshen jima. A fata an kawo ƙarshen ta.
Sunana Ɗan Kasim Zubairu, kuma sana'ata ta wannan jimar ce. Ita kuma wannan jimar tamu akwai gurare da yake da dama wanda ike na wannan aikin namu ne ike na jima. Amma na yanzu wannan kalar da na ita ne na aikinta na ƙarshe, wanda ba wata da wani abu da za a sake mata, sai dai dukawa su ɗauke ta, su jiƙa ta, su yanka ta. Waɗansu za su yi takalmi, waɗansu za su yi jaka, waɗansu za su yi kube na wuƙa, zuwa kube na takobi, zuwa na adda da masu rufin layu.
Muna yin wallet, muna yin bangul. Yanzu ka kama wannan wallet ce, kun ganta? Wannan wallet ce. To kun ganta, kun ganta? To kun ga ana yi da ita. Kuma ana yin jaka wacce take ku mata kuna ratayawa. Kuma muna yin ta maza wacce suna riƙewa. Kuma muna yin kushin, kushin ta kushin, kushin za a gansu yawwa. To duk mu ne muke yi.
Yanzu matasanmu wa'ansu son suke idan sun yi karatu su je su zauna ofis. Amma mu alhamdulillahi daga Ƙofar Wambai zuwa nan majeman Ƙofar Wambai zuwa dai abin da ya shafi har kasuwar Kurmi. To duka mun samu matasanmu duk ko karatu mutum ba zai bar wannan harka ba. Baya ba sa barin wannan harka. Kuma wani ma yana ce yana aiki, yana sayan kaya, yana ba da ana mai aiki. Don haka mu namu dai matasa na ɓangaren nan da wuya ka ga matashi na zaman banza. Ba za ka gani ba, ko ya je kuma makaranta ya dawo zai zauna aiki. Ko ya kwana ma yana aikin. Eh, na takalma, jaka, gashi nan dai bel, duka suna ba da ƙoƙari ƙwarai da gaske. Don matashin nan ɓangaren mu da wuya ka ga ma uba ya haɗa mai kayan aure, wani duk kayan aure shi yake haɗa abunsa da komai da komai.
To da fatar wannan sana'a ta jima ya ƙayatar da ku ainihin wato masu kallon mu. Yanzu kuma za mu dai ƙara zuwa ɗan hutunmu na takaitaccen lokaci wanda kuma ba za mu daɗe ba za mu dawo. To barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, yanzu kuma za mu shiga sana'ar mu ta ƙarshe, wato sana'ar su. Sana'a kenan ta kamun kifi.
Kamun kifi daɗaɗɗiyar sana'a ce mai asali da tarihi a sassa daban-daban na faɗin duniya. Babu ta haƙiƙanin lokacin da wannan sana'a ta fara gudana. A sakamakon shi kifi abin halitta ne wanda Allah ya ƙaddara cewa abinci ne ga mutane. Tun da can zamanin baya, kifi sanannen abu ne, ko da a cikin yawancin ƙissoshin mutanen da suka shuɗe, da yawansu akwai na kifi. Kamun kifi sana'a ce mai ɗimbin rufin asiri a cikinta, kuma wadda ta bunƙasa kuma take sake bunƙasa a kusan dukkan faɗin duniya.
Sunana Alhaji Hassan Abdulkadir Yakasai, sana'a ta kifi, ni ne shugabansu. Duk wanda ka gani a nan gurin a ƙarƙashina yake kuma yaro na ne. Gaskiya zan kai kamar shekara 35 a cikin wannan sabgar. Abin da zan iya faɗa a cikin wannan harka tamu, ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce mun gode masa. Saboda iya dai rufin asiri wanda Allah yake yi wa bawa mai yin sana'a, to Allah ya yi mana, mun gode masa. Kuma harkar mu kenan wannan harkar kifin, ba mu da wata harka wai ta wuce wannan. Duk inda muka je, saboda gwamnati ta zo ta nemi mu, mun je samina kala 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 kala, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Mun samu satifiket kala kala na gwamnati a cikin wannan harka tamu. Wannan rami dai tun lokacin da aka yi wannan sabon titi, tun lokacin da aka haƙi ƙasar wannan ramin, lokacin Abubakar Rimi kenan. To tun wannan lokaci zuwa yanzu ana yin harka wannan sabgar a wannan ramin. Mu dai yanzu a wannan sabga, a wannan sana'a da muke ciki, alhamdulillahi muna da iyali, mu ci da su, mu sha da su. Muna kuma da waƴanda ma nauyinsu yake kanmu, kuma muna taimakawa a cikin sabgar wannan sana'a tamu. Kuma bayan wannan da gidajenmu da komai, Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwadon misali a wannan harkar. A nan ne muka san shi wanda yake wannan sana'a tamu ta harkar su, an jawo shi jiki, ya san shi wani ne shi, saboda an ɗebi yarana an kai su sun je sun yi training na harkar kiwon kifi na agric. Gashi ma za ka same mu muna ɗan jajjarabawa. Kaga bayan ordinary namu da muke yi, kuma mun sake shiga zamani. To kaga za mu yi wa Allah godiya ta ci gaban wannan sana'a tamu a yanzu a haka. Kuma babban matsalar da muke fuskanta yanzu bai wuce leda ba a ruwayenmu ba, kamar ruwayenmu na cikin gari, abin da ya kama Sabuwar Ƙofa zuwa Ƙofar Ɗan Agundi zuwa Ƙofar Nasarawa. To duk wannan sabgogi abin da yake damun mu a nan gurin sai leda. Wannan tafiya wata leda ta cikin kududdufi da take rurrufe mana guraren da kifin zai samu ya haihu. Ba mu da matsalar ta wuce wannan. Eh, rashin haihuwar kifi sosai yana ja mana matsala. Saboda me? In kifi da a ce ba a zuba ledar, iya mu mutanen cikin gari, iya kududdufanmu na cikin gari sun ishe mu. Wallahi a ci da Kano harkar kifi a sake ci gaba a bunƙasa ta. Wasu ma su zo su yi sha'awa, yara matasa su shigo sabgar mu ci gaba da yi. Sai ka ga muna da ruwa a nan sai a je a cike shi, muna da ruwa a nan sai a je a cike shi, especially kamar ruwan da yake Court Road ɗin nan ma. Kaga sama da mutum 100 suna wannan sana'ar a wannan guri. Yanzu gwamnati ta je ta zuba leda an cike shi. Yanzu ga Ƙofar Ɗan Agundi nan, nan ma an ce mana mai girma gwamna ya je ya gani. To ba mu san meye sakamakon mu ba a wannan guri. Mun dai zuba idanu mu ga meye abin da zai wakana. Duk guraren da za mu tafi wajeje cikin karkara neman kududdufa wanda za mu ci gaba da yi, shi kifi dole ba za ka zuba shi ba baka kusa da shi. Dole in ka zuba kifi sai kana kusa da shi, saboda akwai masu ha'inci, akwai wanda za su bi dare su kama maka. Ka zuba dukiyarka, ka je ka dawo, ka zo ka ga baka samu ba, ka ga matsala ta shigo.
Wannan sana'a cikin yardar Ubangiji ni kaina ba gadarta ne, Allah ya zan ci abinci a ciki. Har Allah ya kawo ni wannan lokaci a cikin ne. Dan a taƙaice wannan sana'a ina jin ni dai a taƙaice a sa zan shekara kamar 20 ina yi. A taƙaitawa. Dan ni da ita ne aure har Allah ya bani iyali. Yi ban koyi kuma ga har yanzu ina yi. Tun muna yi mu kama yanzu wanda za a siya kamar 5,000 za mu tafi yawo da shi, mun tafi yawo ma wajen masu siye 'yan talla, masu suya cikin gari mu kai.
Kamar wanda za a sayar 5,000 yanzu bai fi naira aka sai da shi naira 30 ba ko 40, sai a rinka murna ka samu kuɗi. In na je na yi wani sa'in ma sai in kwana 3 ban je ko ina ba, wannan kuɗin suna ƙuguna, saboda duk inda kai da wani abokan ku da gidan kun gidan abokin ku ma kuka je za a ba ku abu, in ma baka ci sai a rinka jin haushi kun ci tare. A yi muku komai tun muna wannan. Za mu zo da kuɗin nan wani sa'in mu kulle su a aljihu ma sai ka daɗe ba ma ka amfani, to me za ka siya? A lokacin da muka dawo za mu je mu dawo sannan muna da aboki, akwai wani duk da yawa sun tafi, ana ce ma Cibuna da su Ahmadu Sarkin Ruwa da za mu tafi. In muka yi sun ma muka samu kamar naira 30 talatin, to in muka hau kekunan mu sai Ikeja. Mu je mu ba da bi da sisi muna gayu mu ci abinci, saboda kuɗin wannan bi da sisin in a nan gari ne in ka je wani ɗan daudu a sisi za a haɗa ma tsagen kaza rabi cinya da doya da komai, ka zo ka ci ka ƙoshi ma ka bar su a lokacin.
A yankunan Afirka akwai hanyoyi da dama na gudanar da harkokin kamun kifi, amma ba irin waɗancan ba. Galibi har yanzu a nan ana yi ne da tsofaffin fasahohin mutanen da wajen wannan harka. Hakan kuma koma baya ne ta fuskar gudanarwa.
Shi wannan kifi mu ne dabara. Da farko muna watsa masa burgi. Duk inda Allah ya sa ya yi tsalle da burgin, to mu kuma akwai madoki a hannunmu. Saboda tasowa yake da burgin ina ƙoƙarin ya gudu da shi. To kafin ya koma mu kuma za mu rafke shi da madoki. Shi ne madokin wannan. Ka gan shi. To daga nan kuma da ya suma sai mu sa shi a cikin gora. Eh, shi wancan bargi ne, wannan kuma karfashe ne.
Kayayyakin sana'ar sun haɗa da gura da ake sanya shi a cikin ruwa, ƙugiya da ake shirya ta da zare, birgi da ake cilla shi cikin ruwa, kalli da shi kuma ake tare hanyar kifi, ita kuma koma akan baza ta ne domin ritsa kifayen da suka biyo hanyarta, a kuma kama su, sannan akwai gora.
Ita ce cin, ita ce shan mu. Muna da wanda suke da motoci da gidaje da a cikin wannan sana'a, wanda komai ma dai ita ce ta ba su, ba su da komai. Ko wanda sana'a suke da jarin wannan ɗin da suka ɗauka suka haɗa suke yi, kaga ita ce dai mu matakinta ya fi na kowace sana'a a gurinmu. Eh to, matsalolin cikin wannan sana'ar ba wani abu ba ne, yanayi ne na kamar irin dabbobin ruwa da zaka dinga gamo da su wanda baka ma san wanne za ka gamu da shi ba. Allah ne yake karewa dama, ba wai dabarunmu ba ne. Wahalhalu kuma shine yanayin sana'a, za ka tashi da daddare, za ka iya hana idon ka bacci, kai kwanan sun kana yi, za ka iya zuwa ka wuni da safe har dare, ba dare ba rana, duk ana iya yin wannan sana'a. Eh, ana kwana sosai, don nan ma akwai wanda suka kwakkwana a gurin, wanda ɗazun da kuka ga duk wasu ma suna ɗan ramuwar bacci ne, wani zai iya komawa ya ci gaba, wani kuma ya tashi sai wani daren shi ya fi jin daɗin ya sana'ar nan da daddare.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirye-shirye da muka kawo muku guda uku, wato shirin a sana'ar turmi da kuma jima da kuma su. Da fatan za ku tara wani makon danganin kuma waɗansu ƙayatattun shirye-shiryen da za mu kawo muku in Allah ya so ya yarda. A madadin ni Adamu Umar Mujahid da na shirya na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu da ta ba da umarni, ku kasance da mu wani makon danganin wasu shirin in Allah ya yarda.